Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin Tauraruwa na wannan makon. Kamar yadda kuka sani, cikin shirin Tauraruwa shiri ne da yake gayyato muku mata da suka zama taurari da kuma muke son su zame mana ababen koyi a fannoni daban-daban na rayuwa. A yau mun kawo muku tauraruwa da ta zurfafa a ɓangaren ilimi, musamman na Arabiya. Yanzu zan sada ku da tauraruwar mu da mu ga wace ce ita. Hajiya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Da fari dai, kamar yadda muka saba, za mu so mu fara jin cikakken sunanki da kuma tarihinki.
To, a'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ni sunana Amina Abdullahi. Amma yanzu ana kirana da Dr. Amina Abdullahi Na'ibi. Shi Na'ibi sunan mai gidana ne, amma Abdullahi sunan mahaifina ne. An haife ni a anguwar Makarahuta a nan Brigade Tudun Wada, ƙaramar hukumar Nasarawa, a shekara ta 1977, wato 1977 kenan. Yanzu ina da shekara 38 a duniya cif. Alhamdulillah.
Yanzu ya aka taso, Hajiya, kuma ya aka yi yarinta aka zama tauraruwar da muke alfahari da ita yanzu?
Eh to, alhamdulillah, na taso na yi primary ta 'yan sanda primary school a nan kusa da Bompai. So sannan kuma ina zuwa Islamiyya Nurul Huda Gwagwarwa ta nan makarantar Malam Lawan. So ina yar aji huɗu na primary school na tafi secondary school na Kaugama. To a can Jigawa State, Kaugama nan ne Arabic school from 1988 to 1993. Mu ne first set na makarantar, kuma Arabic school ce. So da na gama, na zo kuma na fara diploma a nan BUK. Bayan na yi diploma, na yi digiri duk a nan BUK da masters. Alhamdulillah, bayan na gama kuma sai na tafi Sudan, na je na yi PhD. Yanzu kuma ina aiki a nan Jami'ar Bayero, alhamdulillah.
Me yasa kika zaɓi ki karanta ko ki yi karatu a fannin Arabic?
To, wannan dai sai in ce watakila wata fitra ce dai da Allah ya sanya, saboda yayyena duk boko suka yi. Ni kuma lokacin tun ina yarinya na kan tuna idan aka ce in tafi makarantar boko, sai in ɗauki hijabi sai in sa a cikin jakata. Da na zagaya bayan layi sai in saka hijabin sai in gudu makarantar Islamiyya. So lokacin har wani wana yake tsokana ta, yake cewa, "Wannan yarinya aure take so a mata. Me yasa ba kya son makarantar boko?" Sai aka zo aka gaya babanmu, aka ce ai bana zuwa makarantar boko sai dai Islamiyya. So sai ya tambaye ni ya ce, "Me yasa ba kya son makarantar boko, Jimmala?" Da shi irin shine sunan da ake gaya min a gida, an haife ni ranar Juma'a. Sai na ce, "Baba, ni na fi son Islamiyya." Sai ce, "To je ki, Allah ya sa miki albarka." So wannan shine mafarin da na daina zuwa bokon ma tun daga primary 4, kawai na tare a can Islamiyyar. Daga nan muka ɗauki common entrance kuma sai na tafi secondary school.
Ta Arabiya ta secondary school kenan da kika gama primary.
Eh, dama daga Islamiyya na tafi secondary school ai.
Na'am. Hajiya, a yayin da kike karatu kuma daga digiri ɗinki na farko, na biyu zuwa na uku, waɗanne irin ƙalubale ne kika fuskanta?
To, kamar yadda na gaya miki ɗazu, shine ƙalubalen mace mai aure da karatu abu ne gaskiya ba ƙaramin abu ba. Ba kamar yarinya ce maybe budurwa wadda da ta tashi da safe, maybe breakfast kuma shirya mata za a yi ko sai ta saka ta tafi makaranta ba. Dole ke mai aure kina buƙatar ki shirya yara in 'yan makaranta ne, ko ki sallami mai gida ya tafi gurin aiki, sannan ke ki zo ki shirya kanki ki tafi makaranta. So duk irin wani abubuwan matsaloli ne da kuma ƙalubale wanda zaka dinga fuskanta. Ko maybe kina makarantar ma kina tunani, me zan zo in girka a gida da rana, ko kuma inda da daddare me zan girka, ko wani yanayin condition yara na suke ciki tun ina makaranta ina ɗaukar karatu. So duk irin wani abubuwa ƙalubale ne gaskiya. Amma alhamdulillah, idan aka ce kin samu mai gida wanda zai fahimce ki, zai iya kuma yana son karatun, to za ki ga duk matsalolin cikin ikon Allah sun zo miki cikin sauƙi gaskiya.
Ya yanayin karatu yake a lokacin da kika yi karatu, kuma ya kika Tafiyar da karatunki ko kuma neman iliminki a lokacin da kuma iyalinki?
To, a lokacin mu farko, lokacin za ki ga da zarar an ce yarinya ta gama secondary school, ƙoƙari ake ga cewa an yi mata aure. Kuma zai wahala ki ga dai yarinya ta gama Arabic school ma dai ta ci gaba, sai ɗaiɗai. So bayan na gama secondary school ɗin, aka zo aka ce maybe zan je CAS, zan je IJMB. So daga baya mai gidana sai ce a gwara in je jami'a, at least in na je jami'a in je in karanta diploma kafin in fahimci jau na jami'an gaba ɗaya, sannan kuma sai in fara degree program.
Kusan kamar sharar fage kenan.
Ya share fage a lokacin. So shine sai na je na yi diploma in Arabic, Islamic Studies da kuma Hausa. To daga nan kuma bayan na gama sai na wuce ne degree program ɗina. Lokacin masu digiri ɗin gaskiya 'yan kaɗan ne, musamman ma dai mu 'yan Arabiyyar. Zaki ga akwai masu yin combine ko masu yin subsidy da Arabic, amma masu yin special ɗin mu da muka gama lokacin dai mu biyar ne. To amma irin akwai wanda suke gaban mu, aka ce wata guda ɗaya ce ta gama, sai wanda suke bin wa'incan su ma mace ɗaya ce ta gama, sai kuma mu da muka zo muka yi mu biyar muka yi special, sai kuma to 'yan bayan mu.
Mata ko gabaki ɗayan ku?
A mata dai, akwai maza da yawa, amma matan dai ba a samun su da yawa gaskiya a lokacin. To haka.
Me ya baki ƙwarin gwiwa na ganin cewa kin ci gaba da karatu, duk da mafi yawan lokuta mata kan tsaya ne a digiri na farko ko na biyu?
To gaskiya dai zan ce duk wannan bai wuce bayan gudunmawar da mai gidana ke bani ba. Da ina tunawa sanda ina digiri, normally yawanci na dawo ma daga makaranta sai na yi kuka, sai in ce ba zan koma ba. Ce ni ina mace ma me zan yi da digiri? Sai ta dariya, sai ce ba komai, ki ci gaba, za ki iya, za ki iya, za ki iya. So lokacin ga yara ga abubuwa, kuma an zo an manna result, in ana rububin irin su carry over ɗin nan, sai in gaban da carry over. So in na da ina tsalle ina murna, sai ce ka gaban da carry over, sai ce you see, ai na gaya miki za ki iya, you can make it. So da irin wannan ƙwarin gwiwa da yake bani, sai na ga cewa eh lalle to da gasken zan iya. So kin ga da a ce za a samu irin wannan ƙwarin gwiwa kowace mace za ta samu, musamman ma mai gida ce dinga baki wannan ƙwarin gwiwar akan cewa ki karatun, ga da an samu natija insha Allah.
To masu kallon mu, kada ku manta kuna tare da ni Nafisa Abdulkarim cikin shirin Tauraruwa, inda muke tattaunawa da Dr. Amina Abdullahi. Za mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci, in muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Kasance da mu. To barkanmu da dawowa. Hajiya, bayan an gama karatu ya aka faɗa cikin aikin koyarwa?
To na shiga harkar koyarwa bayan na gama jami'a lokacin bautar ƙasa. A nan department a nan na yi bautar ƙasa. So bayan na gama masters ɗina kuma sai aka yi confirming ɗina as a full lecturer a nan department ɗin namu. To da suka yi confirming ɗina kuma sai na applying, ina so a bani fellowship, zan tafi Sudan in je in ƙaro karatu na a can, je na PhD. Alhamdulillah kuma gashi an zo an gama, wancan shekarar na gama.
Alhamdulillah. To bayan banda aikin koyarwa akwai waɗansu abubuwan da kike yi?
Eh to dama can gaskiya tun ina makaranta ko ina jami'a ina yin harkar su kori da su turarukan wuta, su humra, da kuma nakan ɗan taɓa herbal haka na Islamic chemist. To amma yanzu alhamdulillah abin ya ɗan ƙara bunƙasa. Dan yanzu haka ma muna da shago wanda yake akwai na ɓangaren mata, nan shine Shukra Best Spices and Islamic Chemist. Akwai kuma na ɓangaren maza wanda mai gidana ne yake heading, Amna Multitrading and Islamic Chemist.
Me yasa kika yi sha'awar ko kuma me ya jawo hankali har kika buɗe ko kika shiga wannan fannin na maganin addini ko Islamic medicine?
To kamar dai yadda muka sani, yawanci magungunan nan ko littattafan magunguna da aka rubuta da Larabci aka rubuta. Musamman muka duba kamar su Ibn Sina, wanda Turawa suke ce mishi Avicenna. Yawanci har yanzu littattafansa da su ake amfani a makarantu ko jami'o'i na duniya wanda suka ci gaba. So in ka duba kamar irin su Tibbin Nabawi, irin su Tadawi bil A'shab, irin su haka dai dukkan wasu littattafai wanda suke magana akan magunguna wanda suke na a'shab, yawanci zaki ga da Larabci aka rubuta shi.
To sai na ga me zai hana ni a matsayina wanda nake karantar Larabcin, da cewa ba iya shi aka yi gaba ɗaya ba. To at least mutum da zai iya ba wa al'ummarsa ko mujtama ɗinsa wata gudunmawa ta waɗannan ɓangaren. To shi yasa abin da ya ƙara min ƙarfin gwiwa, na ga cewa ya kamata a ce in buɗe wannan Islamic chemist ɗin, musamman problem na mata haka. Za ki ga yawanci problem na ciki haka ko na mahaifa, za ki ga matsaloli nan mace tana fama da shi kuma bata san meye maganinsa ba. Kuma za ki ga yawanci magungunan nan suna kusa da mu, muna tare da su. Kawai maimakon a ce mace ko duk a ce mace mai aure ko kuma wadda take da 'ya'ya ma dai in particular tana da wa'annan magungunan kamar irin su zuma, su hilba, su habbatu sauda nan, su kashirin ruman, ya kamata a ce kowace mace tana amfani da shi ma damar dai ta kai wani manzali na marhalatul buluga ta dinga amfani da shi. To amma sai ga ba a sani ba, maybe saboda rashin fahimtar abin ne ko kuma ba a san maybe amfaninsa ba. To shi yasa kuma akwai shawarwar da za a iya ba mata wanda za a zo cikin ikon Allah kuma za a samu natija.
Alhamdulillah. Masu kallon mu, ku biyo mu inda za mu je mu ga yadda tauraruwar mu Dr. Amina Abdullahi take gudanar da ayyukanta daga makaranta har zuwa shagonta. Ku biyo mu. Barkanmu da dawowa. Kada ku manta muna tattaunawa da tauraruwar mu Dr. Amina Abdullahi daga Jami'ar Bayero ta Kano, tsangayar koyar da harshen Larabci. Yanzu za mu sada ku da ita inda muka zo ko muka yi tattaki zuwa wajen aikinta, inda za mu ji wani irin ƙalubale take fuskanta wajen aikinta da kuma me aikinta ya kunsa. Hajiya, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Hajiya, me aikin ya kunsa a matsayin na malama a tsangayar koyar da harshen Larabci ta Jami'ar Bayero, kuma wani irin ƙalubale kike fuskanta a bakin aikin?
To alhamdulillah, gaskiya zan iya cewa ban samu wani ƙalubale dangane da koyarwa a wannan department ba, ko in ce a wannan tsangaya ba. Alhamdulillah, duk iya gudunmuwar da ya kamata a bani malamanmu suna bamu, musamman da shike mu biyu ne ko in ce mu uku yanzu, da ni da Malama Bilki da Malama Shamsiya.
Matan da suke koyarwa, mata malamai a wannan tsangayar kenan.
Da abin da ya shige maka duhu, duk inda ka je ka samu malamanka za su warware maka, ba wani matsala. Haka zalika karantarwa. So ɗalibanmu kuma ba sa rena mu, ba wani abin nan tsakaninmu da su. To kin ga ba za ka ce kana tare da wani ƙalubale ba.
Kasancewar a lokacin da kika yi karatu mata ba su da yawa a wannan tsangayar ko kuma a ɓangaren koyar harshen Larabci, yanzu da kike koya ko kuma yanzu da kike malama a wannan tsangayar, ya canza ko ya sauya ko kuma an samu ƙarin matan da suke karatu a wannan fannin?
Eh, ƙwarai da gaske. Gaskiya yanzu mata sun ƙara zabura gurin tabbatar da cewa sun ci gaba da wannan karatun su, musamman ma dai ɓangaren masters, ɓangaren magister. Da ki ga yawanci maimakon ki sami, bai fi ki sami mace ɗaya ko biyu ba suna karantar magister. To amma kin ga daga lokacin mu an samu mata mu biyar ina ji muka yi. Sannan kuma yanzu za ki ga sun mafi biyar ɗin, wani lokaci kuma ki ga ba su gaza hakan ba. Kin ga alhamdulillah an sami ci gaba kenan.
Wani irin ci gaba aka samu daga lokacin da aka fara karatu ko zuwa matsayin da kike yanzu?
To gaskiya akwai ci gaba, alhamdulillah.
Saboda kin ga dai dalilin karatu mutum ya ziyarci ƙasashe da dama wanda maybe ba dan dalilin karatun ba da ba zai je ba. Na farko dai, kamar yadda na faɗa, mutum ya je Sudan, wanda ba dan dalilin Sudan ba me zai kai ka je har can ka shekara 3 kana zaune, sai dai kawai ka zo hutu. Kin ga ko an samu ci gaba. Sannan dalilin karatu na samu har na je conference Dubai, wannan ma kin ga wani ci gaba ne sosai matuƙar gaske. Sannan kuma mutum ya je garuruwa sosai, musamman a cikin ƙasar Najeriya nan. Ga na je Lagos dalilin karatu, na je Zaria dalilin karatu, na je Ilorin dalilin karatu. Kin ga duk ba dan da karatun ba da ba zan samu dama in yi wannan tafiye-tafiyen ba. To kin ga alhamdulillah.
Kina ɗaya daga cikin malamai farko, musamman in ce mata, da suka samu irin matsayi har kai da ga digiri na uku a wannan fanni ko a wannan tsangayar. Kuma da irin tafiye-tafiyen da kika yi, me kike gani ko kuma ya kika ganin matan Arewa, da kuma in ka haɗa su ko in ka kwatanta su da irin matan da kike gani a sauran ƙasashen da kika ziyarta, da kuma irin ci gaba da kike ganin da za a ɗauka a nan zai inganta ci gaban musamman matan mu?
To, gaskiya dai mata, musamman ma dai mu 'yan Arewa, an bar mu a baya. Musamman kika duba kamar ƙasashen Sudan, za ki ga yarinya ƙarama wacce bata kai shekara 35 ma ta zama daktora, saɓanin mu nan. Sannan za ki gansu da yawa suna karatunsu sosai. Mu kuma nan sai ki ga sai dai tsiraru ne suke samu su kai wannan mustawa ta ilimi, maybe ko masters ko kuma dai har zuwa mustawar daktora. Gaskiya ina ga babban ƙalubalen da ake samu shine, na farko dai, kamar yadda na faɗa, ɓangare na iyaye. Iyaye idan suka ba mu 'ya'yansu mata ƙwarin gwiwa ci gaba da karatu, za ki ga an samu karatu. Sannan haka zalika ta ɓangaren miji, mai gida ma idan ya ƙara ƙarfafawa matarsa gwiwa, za ki ga ta kai wani mustawa na ilimin da za a zo al'umma tana alfahari da ita. Sannan abu na uku kuma gwamnati. Babban matsala shine gwamnati ba ta mai da hankali akan karatun mata na Arabiya. Yawanci za ki ga ko da wani scholarship za a bayar ma, sai a ce miki sai dai ɓangaren boko, ba a tunani akwai zakakuran mata. Yanzu kama akwai ɗaliban mu wanda sun gama digiri, sun fita maybe da second class upper ɗin nan, in za a ba su wani minha dirasiya kamar scholarship, sai a nemo 'yan Arabiya su ma ina suke a ba su. Kin ga duk wannan mana daga cikin abun da ke gurgunta ci gaban mata 'yan Arabiyyar.
Me yasa ke ganin ba a irin ko kuma matan da suke karatu a fannin Arabiya ko ɗaliban da suke karatu a fannin Arabiya ba su samun irin gudunmawar da ake samu a sauran fannoni?
Kin ga dai kamar yadda muka sani cewa duk wanda kika ga normal yayi karatun Arabiya, za ki ga yawanci sun fito daga gida ne na talauci. To maybe wataƙila ki ga yarinya tana karatun nan amma ba ta da ƙarfin da za ta iya ci gaba da wannan karatun. Amma idan ana samun ɗaiɗaikun mutane ko gwamnati wanda za su dinga tallafawa mata suna wannan karatun, to da za a samu ci gaba gaskiya. Tunda shi karatu ne ba wanda zaka ce maybe da na gama zan zama na zama millionaire a ciki ko irin su wani program dai hakan nan ba. Karatu ne dama na fi sabilillahi. To kin ga in ba ana samun ci gaba ko ana samun tallafi ba, akwai matsala. Sai kiga koyaushe mu matan mu ake dankwafewa, ba ma ci gaba.
Wani irin jan hankali zaki yi ga matanmu da kuma matasanmu wajen jajircewa wajen neman ilimi, musamman ta bayanin da ke wani ɗazu cewa kowane ilimi da ranarsa kuma kowane ilimi da amfani a cikin al'umma?
Ƙwarai da Gaskiya su mata ya kamata a ce mace ta ɗau ƙudurce aniyarta cewa duk sanda na karatun nan akwai abin da nake so in taimaka wa al'ummata da shi, ba wai kaɗai karatun ba. Ina iya tunawa kalmar da malamin yake gaya mana cewa jami'a ba jirmiya ba ce ba. Saboda haka kullum ya kamata in ka zo jami'a a matsayin ki na mace, ko mai aure ko mara aure, babban abin da zaki fara shine ki kame mutuncin kanki a matsayin ki na mace. Bare kuma in mata aure ce, ki san cewa kina da miji. So kin ga hukunci biyu ya hau kanki, ga hukuncin kamewa na mace, sannan ga hukuncin kuma na mata aure. So in dai ana samun wannan kamewar da kuma son abin a cikin ranki ke mace, sai kiga an samu natija cikin ikon Allah.
Alhamdulillah. In aka duba tarihinki da kuma yadda kika fara karatu, irin jajircewar da kika nuna wajen zaɓen ko kuma wajen mai da hankali a fannin da kika zaɓa, wani irin kira zaki ga iyaye wajen goya bayan 'ya'yansu da kuma ƙarfafa musu gwiwa wajen ba su damar su zaɓi abin da suke so?
Kwarai da gaske. Tunda kamar yadda na gaya miki daga farko, mahaifina shine farkon wanda ya fara goya min baya ma kurin karatun shi kansa Arabiya, da kuma irin addu'ar da ya min akai har yau bana mantawa. A lokacin ina yarinya, amma abin da ya gaya min ya ce Allah ya sa miki albarka a ciki, na tabbata wannan addu'a take bi na har yanzu, wannan albarka. So iyaye ma ya kamata a ce su mai da hankali.
Duk sanda suka ga inda ɗansu ya karkata, so su yi ƙoƙari su ba shi dama ya yi wannan karatun, amma da niyyar da kuma jajircewa da yi masa addu'a Allah ya sa ya amfana, kuma karatun nashi ya amfana al'ummar musulmi baki ɗaya.
Alhamdulillah. A cikin yaranki akwai waɗanda suka shiga fannin ki wajen neman ilimi ko kuwa wajen karatun su ƙila na jami'a da sauransu?
Eh to, alhamdulillah, su manyan ɗaya yana jami'a, guda biyu kuma yanzu muna tunanin insha Allah za su shiga jami'a. Sannan ƙananan ne yanzu dai suke wannan, muke sa ran za su biyo wannan ɓangaren, za su yi Arabiya, musamman ƙananan matan. Amma su manyan ɓangaren boko suke, duk sciences suka yi.
Eh, na'am. Me suke karantawa?
Babban yana karanta chemical engineering. So shi kuma na biyan shi ma dai muna sa ran wataƙila zai samu medicine. Ita kuma ta biyu muna sa ran za ta samu agric a nan Bayero.
Allah ya ba su sa'a.
Amin ya Allah.
Sai Hajiya, a lokacin da kika tashi daga makaranta, kika gama aiki da kuma in ba kya shago, me kike yi wajen hutawa ko kuma nishaɗi haka in kika tashi in ba kya aiki?
Gaskiya ni yawanci lokuta na tsara su nake yi. Ina da lokacin hutu, ina da lokacin bacci, don bana wasa da bacci. In dai bacci ya zo, ko me nake zan ƙyale shi in yi baccin nan. Saboda shi kaɗai nake samun natsuwa a ciki, musamman in na yi karatu na gaji ko na yi rubutu na gaji, sai na yi bacci. Sannan kuma ina samun lokacin da za mu zauna da yarana mu kallo. Eh, ina ware kaina wannan lokacin. Sannan ina samun lokacin da zan ware wa kaina da ni da yarana mu yi karatu, ko da a ce lokacin ba mai yawa ba ne ba. So haka.
Alhamdulillah. Wane irin ko wane nau'in abinci kika fi so da kuma irin abin sha?
To alhamdulillah. Ni dai gaskiya ma'abociyar fulawa ce. Duk wani abin da ya danganci fulawa ina son shi sosai.
Ko saboda kin zauna da Larabawa ne?
Tuntuni. Tuntuni ina son harkar fulawa, musamman ko gurasa ko dai shi sa nakan sarrafa fulawa sosai a gidana kala kala. So ina cin shi sosai gaskiya. Ko in ce ina cin ta sosai. Sannan sai fruits. Ina son kayan marmari kowane iri ne.
Alhamdulillah. Kina mu'amala da ɗalibai da dama, irin ɗalibanki da sauransu. Mu mafi yawa na san ɗalibai matasa ne. Wane irin matsaloli ne kike ganin ko kuma ƙalubale ne matasan mu suke fuskanta, da kuma ta yaya za su shawo kan matsalolin?
Babban matsalar da ake fuskanta, kamar yadda na gaya miki, na farko kamar a ce mata masu aure wanda suka fara karatun. Wata za ki ga ta zo miki kina lecture, maybe mata aure ce, ta zo miki a gigice, ko ɗanta ba lafiya, ko dai a'a ta makara saboda waɗansu dalilai. So yawanci nakan ba su shawarwari akan cewa wannan ba matsala ba ne. Ma dama ke mace dai kin sani za ki tsara kanki lokaci, to insha Allah za ki ga fashi gurin jarabawa ko fashi gurin yin lectures, in Allah da ba za ki taɓa samu ba. To irin waɗannan shawarwarin za ki ga yana taimaka musu, kuma lokaci har ofis za a zo a same ni da neman shawarwari, kuma daidai gwargwado ana ƙoƙari ana ba su. Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Hajiya, wa kike gani a matsayi abar koyi, ko wace ce tauraruwarki, ko su waye taurarinki da suke burge ki a rayuwa?
Alhamdulillah, taurari na guda biyu ne a duniya. Na farko dai mahaifiyata, wadda koyaushe ita ɗora mu akan yanayin tarbiyya da nuna mana halin rayuwa. Kuma koyaushe tana nuna mana cewa duk inda zaka zauna da 'ya'yanka ko da mutane, halinka shi zai fishe ka. So wannan har abada kullum ina tuna shi. To ya ta zame min tamkar madubi a duk inda na shiga a rayuwata. Sannan na biyu kuma mai gidana, musamman yadda ya bani dama, tun da lokacin da ya aure ni ban san komai ba, da ya so sai ya ajiye ni a gida, ya ƙi bani dama in yi karatun nan. Amma ya toshe kunnensa da waɗansu maganganu da abubuwa, ya bani dama na yi. To gaskiya kullum ina ƙaddara shi, ina kimanta shi.
Da ta gama diploma, ana nan dai sai ta ce ba ta so ta je, don ita kunya take ji ta kaɗai da yaro a makaranta. Na ce ai ni na university. A university kuma ni ban ga inda aka ce akwai curriculum inda mace ba za ta shiga da yaro aji ba. Ki tafi makaranta, duk malamin da ya ce ki fita daga aji, ni I will be right behind you. Ni zan bi in ji dalilin da yasa aka ce ba za ki shiga aji ba da yaro. Ni babu shi batun magana yaro. University makaranta ce ta kowa da kowa, da babba da yaro da tsoho. Ana nan ta ga dai ba a mata magana. Wasu malaman ba sai ta ce mun ai sun zo sun karɓi yaro a wurin ta ma. Aka yi wannan ha, to tana da interest Amma abinka na mata, interest, tana da interest sosai a harkar karatu. Don ita ba amma abin da ta yi a rayuwarta banda karatu. Ko yaushe ka zo za ka same ta tana karatu.
A wannan gabar nake kira ga mazaje akan cewa su ba wa iyalansu dama akan cewa su yi karatu, kuma karatun nan insha Allahu zai taimaka musu a nan duniya da kuma lahira.
Sai kafin mu karkare cikin shirin, me fatan ki ko me kike burin ki zama? Duk da na san kin zama dokta, irin duk da karatun da kike, kina da irin burin da kike son kiga kin cika?
Kwarai da gaske. Akwai buri guda biyu da nake fata Allah ya cika min. Na farko dai ina so in yi babban makaranta ta wata kaina, kuma makarantar nan ta Arabiya. Sannan na biyu, ina so in dinga ba wa mata gudunmawa, musamman matan da suka fito a gidan talakawa, talauci, ko kuma matar da mijinta ya mutu. To ina son in ba su wannan gudunmawar. Wannan shine babban burina a rayuwa.
Me yasa kika hankalin ki ya je ga wannan fannin, musamman irin mata masu ƙananan ƙarfi?
Saboda na ga halin rayuwar da wasu matan suke ciki waɗanda mazajen suka mutu suka bari, hali ne na tashin hankali. To idan aka ce al'umma tana taimaka irin waɗannan, sai daga an samu zaman lafiya. Babu abu mafi tashin hankali kamar a ce mace wanda yake bata ya rasu kuma babu wanda zai taimaka mata. Akwai wata na gaya min ta ce ran da mijinta ya rasu ko 40 ba ta yi ba, shugan da za su sha da ita da 'ya'yanta babu, kuma duk makwabtanta suna da ita, suna da hali, amma ba a san maybe tana cikin wadata ko ba ta ciki ba. Wani abu ya ɗaga min hankali. So kin ga namiji a gurin 'ya mace babban madogara ce. So irin wayannan idan ana samu ana taimaka musu, ana ba su jari, ana tallafa musu, sai ƙasa ta zauna lafiya.
Mun gode ƙwarai da gaske. To masu kallon mu, anan muka zo ƙarshen tattaunawar mu da Dr. Amina Abdullahi, tauraruwar mu ta wannan makon. Da fatan za mu amfana kuma za mu yi koyi da abubuwan da muka ji kuma muka gani a cikin shirin, musamman kasancewar ta ɗaya daga cikin malamai doktora na farko a tsangayar koyar da harshen Larabci da ke Jami'ar Bayero ta Kano. Sai mako mai zuwa idan Allah ya sake sada mu da ku, inda za ku ga tauraro da za mu sake gayyato muku cikin shirin. Ni Nafisa Abdulkarim nake cewa a huta lafiya.